To masu sauraro, barkanmu da shigowa cikin shirin na sharhin manyan labarai daga nan Afirka Hausa News da muke duba manyan batutuwa musamman a Najeriya da manyan labaran da suke jan hankali a sassan Najeriya. Kuma a yau za mu duba manyan batutuwa ne musamman da suka faru a jihar Kano, inda muke tare da babban mai sharhin da za mu duba al'amuran tare da yin sharhi a kai. Batu ne na siyasa tsakanin gwamna mai ci Injiniya Abba Kabir Yusuf, inda gwamnatin shi ta ƙaddamar da wani kwamiti wanda zai yi aiki domin bankaɗo yadda aka samu wato sayar da kadarorin gwamnati ba bisa ƙa'ida ba. Har wa yau kuma za mu duba batun da ya shafi yadda gwamnatin ta Kano ta maka tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje kuma shugaban jam'iyyar APC na Najeriya a gaban kotu. Idan hali ya yi, za mu je Nijar mu ji yadda gwamnatin mulkin soja a can Nijar ɗin ta rushe wato shugabanni na ƙananan hukumomi. Wannan su ne batutuwan da za mu tattauna guda uku. Sannan kuma a jihar Kano wataƙila za mu duba batun da ya shafi yadda kotun ɗa'ar ma'aikata a Najeriya ta umarci a dakatar da shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa na jihar Kano, Muhuyi Magaji Rimin Gado. Mu fara da wannan batu na ƙaddamar da bincike da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta yi a kan gwamnatin tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje. Ana ganin kamar Injiniya Abba Kabir Yusuf a iya cewa a yanzu hankali ya kwanta, babu fargaba ta kotu, kamar ya dawo da batun takun saƙa ko kuma shata layi irin na siyasa da rigingimu na siyasa tsakanin shi da tsohon gwamna Injiniya ko kuma in ce Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ana ganin kamar tuni kuma shi Ganduje ya ma miƙa ƙoƙon bara na Abba ya dawo jam'iyyar APC. Amma kwatsam sai ga wannan al'amari. Kamar ya ga wannan dambarwa da aka buɗe sabon babi a siyasar Kano da Najeriya?
To wannan sabon batu na bincikar tsohuwar gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ya zo kwatsam, saboda mutane duk ba su yi tsammani ba, ganin cewa duk abubuwa da suka faru a baya kafin a je ga shari'ar wato zaɓe da aka yi, an ta tunanin hakan ta faru bayan fara batun rusau da shan alwashi da abubuwa dai da suka biyo baya. Amma kuma bayan shiga batun shari'a sai aka ga ita gwamnatin Abba Kabir Yusuf ɗin ta ja baya da wannan batu na bincikar tsohuwar gwamnati, wanda ya sa ake ta raɗe-raɗi ko kuma zarge-zargen cewa wata ko kuma an samu fahimtar junan cewa shi gwamna Abba Kabir Yusuf ba zai binciki wannan gwamnati ta Abdullahi Umar Ganduje ba. Wato an samu fahimtar juna tsakanin shugabancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wato wanda jam'iyyarsa ta APC ita ce take mulkin ƙasa. Shi yasa ake ganin har an samu fahimtar juna da za a bar wa ita gwamnatin jihar Kano ta Abba Kabir Yusuf ta ci gaba da mulki, saɓanin zargin da ake ta yi cewa za a ƙwace mulkin a kotu. To kwatsam kuma sai ga shi wannan batu ya sake fitowa, wato cewa gwamnatin Abba Kabir Yusuf za ta binciki ta Abdullahi Umar Ganduje. Shi yasa abin ya zo wa mutane da mamaki cewa wani sabon babi ne aka buɗe na siyasa ko kuma shata layi tsakanin ɓangarorin guda biyu, wanda mutane da yawa ke ganin da a ce dai wannan abu, saboda babu gwamnatin da zaka ce ta zo ta wuce, musamman ma wadda ta shafe shekaru 8 ba tare da ka samu wasu matsaloli na ka je can na can ka je ka dawo ba. To wani abu kamar za a ce zai buɗe wani dambarwa ta siyasa da za a
To kamar da kai wannan batu, a martanin da ake samu na baya-bayan nan, shi tsohon gwamnan na Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce kamata ya gwamnatin Kano ta yi binciken ta faro tun daga 1999 maimakon a ware iya shekarar 2015 zuwa 2023 zangon mulkin shi. Kamar ba ka ganin a iya cewa in ka kalli kai nazarin al'amarin, kamar Dr. Abdullahi Umar Ganduje maganarsa tana kan hanya cewar in dai za ka yi bincike ka faɗaɗa shi, ko kuma ana ganin kamar shi gwamna mai ci Injiniya Abba Kabir Yusuf ba zai iya bincikar gwamnatin mai gidan shi Rabi'u Musa Kwankwaso ba, kasancewar ya yi 1999 zuwa 2003, sannan ya tsaya ya dawo shekarar 2011 zuwa 2015?
To wannan ya ƙara fitowa fili da nuna cewa kamar hakan wani abu ne na bita da ƙulli na siyasa, saboda in har ita gwamnatin Abba Kabir Yusuf da gaske take cewa tana yi ne domin ƙwato al'umma dukiya da gwamnatin Ganduje ta yi rubda ciki a kansu, to ya kamata a ce an bibiyi gwamnatocin da suka gabace ta ma, saboda kowace gwamnati in ka duba ta za ka same ta da lamɓa. Kuma babban abin dubawa a nan shine ita wannan gwamnatin ta Abba Kabir Yusuf, har yanzu mutanen Kano kafin a je yanke hukuncin kotu an ta yayi ta abubuwa da ana ta yaba masa cewa da gaske yake, amma tun bayan hukuncin kotu an rasa ma ina gwamnatin ta dosa, an rasa wani abu takamaimai guda ɗaya da ita gwamnatin ta kama cewa ta tunkari wannan matsala za ta magance ta. Duka abubuwan da aka ɗauko a wannan lokacin kafin a yi hukuncin kotu duka za ka ce an yi watsi da su, sai sabbin matsaloli da suke ta ƙara kunno kai a ita wannan gwamnati, baya ga sakaci da abubuwa na gwamnati da ake ta fuskanta, baya ga kwamishinoni da an rasa ma wane ne takamaimai ma yake aiki, kamar ma babu wasu zaka ce wata kamar cabinet ko kuma ita majalisar zartarwa. Da wahala ma tun da aka kafa gwamnatin nan zaka iya ƙirga zaman majalisar zartarwa da yawanci aka saba yi duk mako. Ita wannan ma gwamnatin zaka ce babu wannan zaman ma tun da aka kafa ta an doshi shekara ɗaya, zaka ce duka zaman da aka yi zaka iya ƙirga shi. To wannan yana ƙara fitowa da cewa ita gwamnatin ta ma rasa ina ta dosa.
Kamar kenan zargin da ake na gwamnatin ta 'yan koyo ce kenan.
Hakan ya ƙara fitowa fili, saboda misali an je an kama abu wannan abun guda ɗaya ba a kammala shi ba, an sake shi, an zo an kama wannan, to an rasa ma ina gwamnatin ta dosa. To kuma wannan ƙara fito da babi na wannan bincike ya ƙara nuna cewa gwamnatin ba ma ta san makaman aiki ba, saboda garin wannan bincike-binciken za a zo a shafe waɗannan shekaru 4n ba su ankara ba, ba tare da an yi wa mutane komai ba, saboda duk gwamnatin da ta tsaya bibiya abin da ya faru a baya to ba za ta kalli abin da ya kamata ta yi a gaba ba.
To amma kamar wasu na ganin wannan batun bincike-bincike ya zo awanni ƙalilan kuma sai aka ji gwamnatin Kanon ta maka tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje a gaban kotu. Wannan kuma shi ma ya biyo bayan da kotun ɗa'ar ma'aikata ta umarci a dakatar da shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a Kano da karɓar ƙorafe-ƙorafe Muhuyi Magaji Rimin Gado. Wasu na alaƙanta takardar ƙarar gwamna ko kuma tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje ta fito bayan batun dakatar da shi Muhuyi. Wasu na ganin kamar kawai gwamnatin ta fito da takardar ne domin kamar a yayyafa wa batun Muhuyi ruwan sanyi. Kamar ya ga waɗannan abubuwa guda biyu, kasancewar shi Muhuyi yana cikin malayoyin da suke kamar jagorantar shigar da waccan ƙara ta ƙarar tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje.
To shi abin da gaba ɗaya na fahimta tsakanin wannan rikici na Muhuyi Magaji Rimin Gado da tsohuwar gwamnatin Ganduje, kamar shi Muhuyi ya zama wani dandamali na wasan siyasa tsakanin ɓangaren Kwankwasiyya da kuma ɓangaren shi Abdullahi Umar Ganduje. In baka manta ba, abubuwa sun faru tun kafin shi zuwan Abdullahi Umar Ganduje. Shi Muhuyi ya yi aiki da tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin shugaban wannan hukuma. Aka zo aka tafi da shi a lokacin Ganduje. Bayan zuwan Ganduje, shi Muhuyi shi ya ringa ƙwaƙulo abubuwa na tsohuwar gwamnatin da ya yi aiki da ita, aka yi amfani da shi aka ci zarafin waɗanda za a ci zarafi, wanda har shi ne ya fara ƙirƙiro batun cire tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu da irin waɗannan abubuwa. Kuma shi ma kafin gwamnatin ta ƙare ta Gandujen sai aka jiyo kansu an fara rikici, bayan da shi Muhuyin ya fara batun bincikar iyalan shi gwamna Abdullahi Umar Ganduje a wancan lokacin da yake mulki, da a lokacin da ita bata wanye musu da daɗi ba, har ya zo ya dawo cikin jam'iyyar NNPP aka kafa gwamnati da shi, kuma aka dawo da shi wannan muƙami na shugabancin hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa. Haka dai ya ɗora akan wannan abubuwa da ya saba yi a baya na bincikar gwamnatin da aka gudanar da ita da shi, in ma badakala ce tare dai aka yi da shi, amma za a yi amfani da shi wajen cin zarafi ko cin mutuncin wanda ake so a ci zarafin shi. To wannan bayan an kai ƙarar shi gaban kotun ɗa'ar ma'aikata ta dakatar da shi bisa sharaɗin cewa ba yadda za a yi yana kan wannan muƙami kuma a ci gaba da tuhumarsa akan laifin da ake. Shi yasa aka ce an dakatar da shi daga shugabancin hukumar, a ɗauko wani a ba da na riƙo har sai an gama shari'ar da ake yi akan shi. To kuma kwatsam sai ga shi shi ma Muhuyin Yana so ya kama wani abu da zai riƙe ya ci gaba da shugabancin hukumar, ana ci gaba da yin shari'ar. Shi yasa za ka ce ya samo wani sabon babi, ya kai ƙara akan wasu tuhume-tuhume da yake tuhumar tsohuwar gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje, shi kanshi Gandujen da iyalan shi da wasu muƙarraban gwamnati.
To, muna godiya sosai. Ina ga bari mu je Jamhuriyar Nijar a gurguje, inda a can gwamnatin mulkin soja wadda ake kallo tuni ta fara nuna halin sojawan da ake zargi daman kusan zai wahala ka raba soja da kama karya, ta rushe majalisun ƙananan hukumomi guda 266 a faɗin ƙasar. A gurguje, kamar me zaka ce kan wannan? Dama an yi tsammanin dai haka daga wurin sojoji a dukkanin sanda suka samu madafun iko.
To, wannan ya ƙara bayyana cewa waɗannan sojoji fa ba su shirya barin mulki ba, saboda ba dama tun a baya ana ta ECOWAS tana ta tambayar su yaushe ne za su bar mulki, yaushe za su miƙa mulki ga farar hula. To, ba su sanar ba, suna ta jan ƙafa, kuma kwatsam sai gashi sun zo sun sanar da rushe shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli na Jamhuriyar Nijar. Wannan yana ƙara fitowa da fili cewa waɗannan sojoji sun shirya zama ne a wannan mulki, babu ranar da za su kawo ƙarshen shi.
Wadan kana ganin kenan Jamhuriyar Nijar za ta ci gaba da zama a ƙarƙashin mulkin soji har illa masha Allah?
Wannan haka abin da yake ƙara fitowa fili kenan, in ma ba har illa masha Allahu ba, to abu ne da ba za ka ce nan kusa za a iya kawo ƙarshen shi ba, saboda duk mutumin da yake da shirin bayar da miƙa mulki, to za ka ga yana nuna alamu na shirya zaɓe ko kuma kafa wasu masu su riƙe gwamnati daga ɓangaren fararen hula. Amma kuma wannan za a ce gashi ya zo, waɗannan na farar hulan ma da suke riƙe da waɗannan shugabannin ƙananan hukumomi da suka fi kusanci da al'umma, an zo.